To akar makalla, ina ganin kafin mu ci gaba akwai tambaya da muka yi akan watan Lailatul Qadari khairun min alf shahr da kuma shekara wata 1000 shekara nawa yake ɗauka kamar yadda ya zo a cikin Suratul Qadr.
Sai tambayoyi da aka yi ba. Khairun min shekara nawa yake Na wancan Allah yana ba mu labari ne akan shi daren Lailatul Qadr.
Na'am.
Wanda yake cewa dare ne wanda guda ɗaya taltilo ya fi wato ainihin watanni 1000 alkhairi. Duk watannin da mutum zai in dai bai dace da wannan daren Lailatul Qadarin ba, guda 1000 ba su kai shi daraja ba.
Na'am. Na'am.
To sai wannan tambayar ta biyu kuma ita ma tana tare, shine da aka ce khairun min alfi shahar, wata 1000, aka ce shekara nawa zai bayar?
Na'am.
Shine shekara 83.
Na'am.
Wanda idan mutum ya dace da dare ɗaya kawai na Lailatul Qadr, ya dace a shekararsa ta shekara 83.
Shekara 83.
Kaga kuma ba a fiye yin wannan shekarun ba, ba a fi 60 70 ba. To mutum zai zama cikin alkhairi. Ina kuma da duk shekara a ce mutum ya dace da wannan dare mai albarka a duk cikin goman ƙarshen Ramadan. Allah ka datar da mu.
Amin din nabi rahmati.
Allah karɓi ibadun
Amin, amin. To bari mu daga waya mu ji ko su wane ne akan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
To wace ce akan layi?
Kuna magana da Khadija Sharif daga ƙaramar hukumar Minjibir.
To Khadija Sharif daga ƙaramar hukumar Minjibir, zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba ta 3.
To lamba ta 3 na cewa, ya sunan malamin nan da bayan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko suka je da Nana Khadija wajensa? Na'am.
Ba zaɓi?
To ai ba zaɓi ko? To bari a ƙara wannan tambayan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bari mu koma tambaya ta 13.
Na.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara nawa aka fara saukar masa da wahayi? Yawwa, tunda kin kasa ta amsa wancan ga wannan. Yana ɗan shekara nawa aka fara saukar masa da wahayi? Wannan dai a makarantar Islamiyya aka makalla ai dai an Yawa siratu Nabi sallallahu alaihi wasallam haka ne?
Ana yin sa gaskiya ne, aji ɗaya biyu ma. Gaskiya ne, sosai da sosai.
Yau duk da ba makarantar muka yi ba, ba karatun muka yi ba, muna jin yaran suna.
Shekara
Yawwa, yawwa. To zaɓi ki tika za a ko? Haka ne? Muna jin ki kan lokacin ya tafi.
Yana ɗan shekara 7.
To, a karmakalla kaji yana ɗan shekara 7 aka fara saukar masa da wahayi.
To. Wannan ina jin abin ba haka yake ba. Ya karmakalla.
To, Na'am.
Yana shekara 40 ne.
Yana da shekara 40.
Aka fara saukar masa da wahayi.
To ai gashi nan ko suna yi a karatun su na Islamiyya.
Sosai, aji ɗaya da muke mu yara ana yi mana shi sosai.
Yawwa, to ai shine, Wallahi.
Kuma waccan tambayar mata Khadija.
Ya sunanta ma Khadija ko? Khadija kuma fa a lokacin fa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita sunanta Khadija.
Khadija Sharif, babban suna ba. Wancan ma tambayar da aka je gurin wancan malami tare da Nana Khadija.
Yawwa, shi ma aka ce Yawa, tare da Nana Khadija.
Kaga sun je gurin Waraqatu ne dan Nawfal, wanda yake babban malami ne a cikin addinin Yahudanci.
Waraqatu. Yahudanci.
Kuma wanda ya ce wa manzo Allah sallama da lokacin da za a aiko ka ina nan, da na taimake ka.
Na'am. Allahu
Kaga tare da Nana Khadija suka yi.
Tare da Nana Khadija kuma ita mai kiran ma sunanta Khadija.
Ta da babban suna. Eh wallahi malam.
Oh, Allahu akbar. To sai dai bari mu je ga wannan layin mu ji wane ne akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin mu. To. Salamu alaikum. To. Wa alaikis salam. Da wa muke?
Kasim Ƙaraye.
To, Ummi wa?
Ummi Aliyu Kasim Ƙaraye.
To, Ummi Aliyu Kasim Ƙaraye. To, yawwa, to
Na zaɓi nan 7.
To, lamba ta 7. Ko? To, lamba ta 7 na cewa, ya sunan sahabin nan da yake kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinci a lokacin da suke garul Sauba?
Ya sunan sahabi?
Kin san ai Annabi ya bar Makka a lokacin hanyar su na zuwa Madina ko? Haka ne ya gar Makka?
Sosai sun shiga cikin kogon sauro.
Sun shiga cikin wani kogon sauro inda suka buya.
Gaskiya ne.
Akwai wani sahabi da yake kawo musu abinci. Ya sunan sahabin?
Khalid bin Walid.
Yawwa, kaji ta ce Khalid bin Walid.
Na ba Khalid ai sai bayan hijira ma sosai.
Eh, sai
bayan yaƙin Uhud ya musulunta.
A yi musulunta. Na'am. To
wannan Abdullahi ne dan Sayyidi Abubakar Siddiq. Allah ya kara musu yadda.
Abdullahi ɗin Sayyidi Abubakar shi ne ke kawo musu abinci.
Abubakar ba Shi ne ke kawo masa.
Na'am.
In ya kawo wani lokaci sai da Asma'u ita kuma sai ta kawo wani lokaci.
Ita na Asma'u.
Nana Asma'u.
To ita na Asma'u kuma 'yar wace ce?
Ita ma 'yar Sayyidi Abubakarin ce.
To ita ma 'yar Sayyidi
Yaya ce ga Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda.
Yar Nana Aisha Na'am, na'am, karmakalla.
Yar Nana Aisha ce.
To wa take da suna dai bata abin nan ba. Ina ganin za mu iya ɗaga waya ɗaya zuwa biyu ko? Yawwa, wato bari mu je mun ɗaga hagu, bari mu koma dama. Eh, bari mu koma mun ɗaga dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wa muke tare?
Suna tare da Zainab Umar.
To Zainab Umar. Daga ina?
Da Kundila.
Eh, Kundila. Na'am, Zainab Umar daga Kundila. To zaɓi lambar Zainab Umar.
A wani tambaya ta 10.
To tambaya ta 10 na cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, ina ya fara zuwa? Ba wai ina ya fara sauka ba ko? Ina ya fara zuwa? Haka ne?
Lokacin fatahu Makka ba.
Lokacin fatahul Makka.
Sosai.
Ina ya fara zuwa?
Ya fara zuwa gidan sahabi, wannan sahabin.
Yawwa, yawwa. Yawwa.
Maisara.
To Maisara. Ta ce Maisara. Eh, to malam na dafa jinki. Maisara.
Ai ba haka ba ne, lokacin da manzo Allah sallama ya je fatahu Makka, ai kai tsaye cikin Ka'aba aka tafi, cikin masallacin harami. Kai tsaye shigarsa, dama ai abin da aka zo yi kenan fatahu Makka.
Kai tsaye tafi Nan ya fara zuwa kenan.
Kai tsaye cikin Ka'aba.
Kamar malam.
Amma kaji
A Makka dai, ta ina manzo Allah sallallahu ya shiga Makka?
Ba na Madina na zaka ce.
Okay, a to da manzon Allah sallallahu ya shiga garin Makka, ina ya fara zuwa?
To ai ko Madinan ce ma, aka Madinan ce ma, ai ba gidan Maisara.
Ai garin Makka muka ce. To a tsaya ki ji yadda tambaya yake.
Gidan Abu Ayyub al-Ansari ne.
Aka ce yawa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, ina ya fara zuwa? Ba haka nace ba?
Haka aka ce aka rama.
Na'am, na'am. To ai ba wani dogon jayayya.
Eh.
Eh, to ya wannan tambaya dai.
Ana sa mu dace.
Eh.
Amin, amin.
Eh, to.
Kaga ma Madinan ne ai gidan Abu Ayyub al-Ansari ne.
Na'am. To watan ɗakin Ka'aba ya wuce direct.
Eh, ba gidan Maisara. Eh, lokacin ba kai tsaye da aka je aka rusa gumaka.
Da ya shiga Makka. Eh.
Sai manzo Allah ya zunguri gunki sai ya faɗi ya fashe. Sai manzo Allah ya ce qul ja al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa.
Na'am.
Sai gunki ya fashe.
Na'am. Sai gunki ya fashe.
Eh, sai da manzo Allah duk ya fasa gumakan cikin da suke kewaye da Ka'aba.
Allah. Eh, da suke kawo kewaye da Ka'aba. Kuma sai da aka yi tambayi lokacin da yake rusa wannan gumakan.
Sosai.
Wani aya yake karantawa?
Mun yi wannan tambayar, gaskiya ne sosai.
Eh, to kuma kaga ba a yi bayani ba, amma yanzu ga bayani ya fito.
Ba a yi bayani ba, gaskiya ne.
To ai ina ganin
Dan ta samu nutsuwa wannan shi yasa na ce ko da Madinan ka ce malam a kuskure ba gidan Maisara ba ne.
na'am. To Eh, Abu Ayyub al-Ansari.
Gidan Abu Ayyub al-Ansari ne. Kaga ta samu nutsuwa akan dai ko da Madinan muka kuskuren cewa to shi ma dai ba a dace ba.
aka ce ina ya fara sauka. Eh, na'am.
Dan mu a samu nutsuwa ai balance.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah, ina ganin dai yau dai duk da lokaci ya ci mana, insha Allah gobe za mu ɗaura idan Allah ya kai mu. A madadin wato wannan gida na Radio Express mai haɗa shirye-shiryen takan mita 90.3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfe, da kuma kamfanonin da suka shigo domin ba da gudunmawa a cikin wannan shiri na Annabi Ajwat. Shehi malamin da muka kasance da shi a cikin wannan zaure mai albarka a Sheikh
Ayyub AA Madugu.
To jami'in da ya sada mu da ku Suleiman Musa Mai Yare, ni da na ja akalin shirin baban gida na gabari nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Sai gobe idan mun haɗu da misalin ƙarfe 8 na dare insha Allah.
Masha Allah.